To barka jama'a masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Kamar dai kullum, taku ce Nafisa ke muku barka da wannan lokaci. To masu kallo, a yau na zo ma mata da wani tsaraba. Mafi yawancin mata ba su san yadda za su kula da gyaran nononsu ba a wasu lokuta. Yana da kyau mace ta san yadda za ta gyara nononta saboda ta zama abin sha'awa ga mai gida a koda yaushe. Da farko, gyaran nono na farko da zan faɗa miki uwar gida, mai kuma sauƙi ne. Duk wasu hanyoyi da zan baki na ganin kin gyara kanki, duka hanyoyin da nake baku in kun lura masu sauƙi ne, hanyar da ba za ki wahala ba wurin neman abubuwan da za ki gyara kanki. Da farko za ki nemi jar masara. Jar masara za ki neme ta farko, za ki nemi alkamanki, za ki nemi farar shinkafa, sannan kuma za ki nemi gero. Da farko na ce miki za ki nemi jar masara, za ki nemi alkama, za ki nemi farar shinkafa, daga ƙarshe kuma na ce za ki nemi gero. Duka idan kin tanaje su, farko dai za ki tsaftace su, kowanne ki wanke shi yadda ya kamata, ki baza shi ya bushe. Duka idan kika tsaftace wannan geron naki da alkaman nan naki da wannan jar dawan naki da wannan farar shinkafar naki, kowanne kin wanke shi kin baza ya sha iska, sai ki kawo ki haɗe su a wuri ɗaya. Idan kin haɗe su wuri ɗaya, za ki kai injin markaɗe a markaɗa miki su, wato a markaɗa miki ya zama gari, ba wai ƙullu ba. Idan an markaɗa miki su ya zama gari, za ki zo gida za ki tankaɗe abinki. In kuma baya buƙatar tankaɗe, an niƙa miki shi yadda kike so, to alhamdulillah. Wannan garin za ki riƙa ɗiba cokali 1.5 zuwa cokali 2, babban cokali. Za ki sa shi a cikin kofi, za ki kawo nononki mai kyau ko madaranki, za ki zuba ki riƙa sha a koda yaushe. Idan kin riƙe wannan, ke kanki za ki ga canji a nononki. Ko da kina shayarwa ne ko ba ki shayarwa, za ki sha, za ki gyara, zai kuma amfane ki. Za ki ga yadda nonuwanki za su yi ɓulɓul, za su yi kyau, gwanin ban sha'awa. Da fatan za ki gwada kuma za ki jarraba yadda na faɗa miki. Sannan ku biyo ni a shiri na na gaba, zan gaya ma uwar gida yadda za ta gyara nononta a lokacin da ta yaye ko tana shirin yaye, sannan kuma da bayan yaye, saboda gujewa zubewar nono. Kusan mafi yawanci ba mu san yadda za mu kula da nonon, musamman in an yi yaye. Ku biyo ni a shiri na gaba, zan gaya muku yadda za ku gyara. Na gode, ku huta lafiya.